Wallahi wallahi, Malam Abubakar, da na je sai da ne kwalla, saboda da na je sai na tara matan shi biyu da ƙananan yara, amma a kan gadon da yake zaune akwai fo. To wannan ya tada man hankali. Abin da ya tada mana hankali shine na ga wannan mutum mai hawa da sauka aiki, lokacin da ya accident ya dada mai tsaron lafiya shi wanda ake ce ma ADC ne ko wani nan ya mutu, shi Allah ya sa ya rayu. Amma sai na ga duk irin abubuwan nan da ya yi na aiki an yi watsi da shi. Wannan ya tada mana hankali matuƙa. Takardu suka kawo mashi cikin yana wannan halin bai lafiya, suka ce ya sa hannu za a mai ritaya. Kana kwance ma kana cikin aiki, abin da kake so a maka an ƙi maka.
Ina ga kabari.
Ina ga kuma an ce ka sa hannu.
Waye Ado Sale Kankiya? Matarsa nawa? ‘Ya'yansa nawa zuwa yanzu?
Ado Sale Kankiya cikin garin Kankiya aka haife shi, amma tarihi ya tabbatar da cewa mahaifina mutumin Kano ne. Daga nan ya tafi Daura da wani babban wanmu guda ɗaya. Ya je ya wuce daga Daura, ya wuce ya auri iyayenmu, ya haife mu mu 12. Har da Allah ya sa ya mutu 1952, 1952. Ni kuma ina ɗan shekara 2 a lokacin nan. Ya ba mu mu 12. Yanzu tafiya ta yi tafiya, ina jin saura mu huɗu kawai muka rage. Ina da mata biyu, amma mahaifiyata 'yar cikin garin Kanke ce. Cikin gari akwai, kasan akwai bakin titi da kake gani, to bakin titi iyayenmu suka kafa ta. Duk gidan da aka kafa kan idon babanninmu aka kafa waɗannan wuraren. Su suka yanki fili, suka shata musu, aka ba su lokacin da abin yake zaune lafiya. Amma cikin gari take, wata unguwa da ake cewa unguwar Kanawa, nan aka haife ta. Ni yanzu ina da mata biyu da 'ya'ya 17.
To baba, kimanin shekaru nawa ake yanzu a duniya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ana neman shekara ta 74.
A wata shekara aka shiga aikin nan na jarida?
To ka san an yi 'yan buge-buge na rayuwa. So da karatun da aka yi ba wani mai tsawo ba ne ba, daga aji uku na sakandare da aka gama 1969 aka kama aiki. A 1968, saboda aka kama aiki 1968 da tara. To shi ne ya shiga nan fita nan, shiga nan fita nan, har aka je ma'aikatar ɗab'i ta Kaduna State, lokacin North Central State, har ta dawo Kaduna. Kana kuma sai Allah ya sa aka faɗo cikin aikin jarida a shekarar 1900, a watan Yuli 1981 aka shiga kamfanin New Nigeria masu buga Gaskiya Ta Fi Kwabo. To a wannan shekarun aka shiga, ana shekara kusan yanzu 40 da kusan uku.
A cikin aikin jarida?
In watan Yuli ya zo na wannan shekara, shine shekara 43.
Kana aikin jarida shekara 43?
Insha Allah.
Shekarun ka nawa a BBC?
BBC za a samu akalla, sai ka lissafa ko mai saurare ya lissafa, daga 1998 zuwa kusan shekarar 2010 lokacin aka yi aikin BBC.
To yanzu mun riski kana aiki. Wannan labaran na ina ne?
Wannan akwai, ina da wani shafi da ake ce ma Tumbin Giwa a cikin Aminiya, jarida Aminiya ta Daily Trust. To Malam Mandar Ɗan Ali, saboda mun zauna tare a BBC, shi ya ga cewa kada in ta zama haka. Shine nake ɗan rubuta abin da ya shafi ra'ayina wanda ake bugawa a shahi na 28 na ita wannan jarida duk Juma'a. Ina ra'ayina dai nake faɗi, kuma kai ka san a zamanka na ɗan jarida wanda Yawwa, fahimta ta kawai, abin da na fahimta ya ma wasu daɗi, wasu kuma su ji ba daɗi.
fahimta.
Kuma dama kai ka sani wannan ba wani labari ba ne ga aikin jarida. Dole wuƙar Sarkin Fawa ce, ta yanka guzuma, ta yanka karsana. Saboda haka ita jarida hake kuma madubi ne na al'umma. Me ake ciki yanzu? Abin da ake ciki, ana kaza, ana kaza, ana kaza, to shi za ka hanga.
Sai ka irin wannan rubutu. Bambancin irin wannan rubutu shine labari ya wuce, ka riga an yi labari, to kuma sai sharhi. Ba sharri ba, sharhi.
Sharhi, eh.
Yawwa, sharhi. To wannan shine yawancin abu da ake. Kuma in kana karanta jaridun Turanci, za ka ga kusan irin waɗannan shafuka da masu suke rubutawa suke ƙara saye da jarida, domin yana ƙara wayar da kan jama'a.
shafuka
Wasu kuma su rinka kallon shi kamar cin mutunci ne, kamar da yadda ake sauran shirye-shirye na wayar da kan jama'a, ba wai shirin siyasa ba, a'a, a kira mutane zo su yi magana kan wani abu da ko gwamnati ta zo ta yi masu na taimako, ko kan wani abu da ya shafe su, su baje kolin su, ko sun yi wani aiki na alheri. To a makamancin irin wannan ake yi a cikin shafuffukan jarida.
To baba, har yanzu ba gaji ba?
To alhamdulillahi, ka san Hausa sun ce wai jini da jiki da Saboda haka abu ne da kake ɗauka ba ka ma ɗaukar shi wani mai Nauyi, saboda haka ka taso.
Da jini, eh. nauyi.
Amma fi sabilillahi ai an yi abin da ake iyawa. Wannan da rakiya ake yi kafin Allah ya ara mana lokacin. Zan iya tunawa kafin nan da Allah zai karɓi rayukanmu, zan iya tunawa abokin aiki da ya rasu, jaridar Aminiya da muke rubutu tare da shi, Malam Mahmud Baba Ahmad. An kira shi akan har yana kwance yana kan gadon ajalinsa yana rubutu. Mahmud kuma ya girme ni a shekaru. Saboda kaga wani abu ne na da Haushe yake cewa gudu samun dama, tsaiwa samun dama.
Ya za a kwatanta aikin jaridar da da yanzu?
To, gaskiyan magana akwai bambanci, kuma duk ba wani abu ya kawo haka ba illa yanayin da aka tsinci kai. Kusan komi na rayuwa ya gurɓace. Malama masu hawa su karanta a mumbari ba daidai suke da malaman da mu muka yi zamani da su, wanda muka taso muna matasa. Saboda haka tunda an zo irin wannan zamani, kawai sai abin da ka gani kuma ka abin nan kai dai da kake yi, kai da kake yi, ko mumbari kake hawa, ko irin wannan rubutu kake hawa, ko kasuwanci kake yi, to ka tabbatar da cewa ka tsarke zuciyarka da abin da za ka yi, ka bar maganar jama'a, ka yi tsakani da Allah nan kamar yadda ya ce a yi dan Allah.
a gani
To wannan shine babban magana. Amma dai aiki ai ba za ka kwatanta shi ba. Da ina ma Hausawa, lokacin da mun je Maiduguri nan na fara aiki, ina jin yan banda Rediyo Kaduna da New Nigeria, duk yawancin jaridun da ake da su na kudu ne. Sauran gidajen rediyo na jiha da talabijin, lokacin an riga an samu ci gaba, a gwamnonin ci gaba sun fara kafa talabijin ɗinsu kamar ta nan Kano da Kaduna da Filato da sauransu. To wannan ya sa an ɗan samu faɗaɗar ƙaruwa aikin. Amma ko da a cikin gidaje, ko nan gidan rediyon ai an tada lokacin da mutane wanda ba 'yan asalin jiha ba ne. Amma yanzu Allah na tuba, ina za ka tafi ka ce kana neman ɗan Kano State, ɗan wata jiha ya zo ya maka aiki na gidan MD?
ya zo
Ai ba za ka nemo shi ba. In ma kai haka sai ai ma a cire, ko ba gane ba, domin ka nuna baka da kishi. To ka gani, to
To baba, aikin jarida, takamar da ɗan jarida shine ya yi labari ya kawo sauyi a cikin al'umma.
Haka ake fata.
Haka ake fata. Waɗannan labarai za ka iya tunawa wanda ka yi ko a rubuce ko a BBC da suka kai su kuma za a kawo sauyin rayuwa ga al'umma?
To suna da yawa, domin za ka je kai maganar yadda rayuwar mutane suke kuma ta zahiri. Kuma kai dama kama a BBC, in ka ji ana freedom, to in kana aikin BBC freedom kake ciki. Saboda haka akwai da yawa, an taɓa maganar samar da ruwan sha, an taɓa maganar samar da hanyoyi. Amma wanda na san ba zan manta ba, na taɓa rayuwar shi kai tsaye, shine wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda, Bala Ɗakin Gari. Shi wannan ɗan sanda yana nan Kano a shekarun baya can, sai aka tura shi aka mai da shi Adamawa.
Ya zama mataimakin kwamishinan 'yan sanda, area commander ɗin nan da ake cewa lokacin kasan uku uku ake, yanzu ne abin yayi yawa. Ko nan Kano yanzu akwai guda barkatai wannan mun taimakan. Da aka tafi da shi, suna kan hanyar zuwa Adama da Pijo ɗin ofis sai ya hatsari. Da ya hatsari sai ya kare. Da ya kare aka waye gari ya zo 'yan sanda suka yi watsi da shi. Amma Allah cikin ikonsa sun kai shi waje an mai aiki, amma da niyyar za a sake mai da shi. Kasan in an je kamar Germany sai a ce bayan wata ka za a dawo. Saboda haka wannan tafiya da aka yi, aka waye gari ya tafi ya dawo gidan shi nan lokacin gidajen nan na 'yan kaba na marigayi Allah ji rai Allah gafarta masa Sani Buhari na nan 'yan kaba nan yake zaune, nan aka kama mashi haya. To nan 'yan sanda suka yi watsi da shi, tafiya ta gagara. Sai aka zo aka gayyace ni, na je. Wallahi wallahi Malam Abubakar, da na je sai da ne kwalla bayan an sa hirai. Saboda me? Saboda da na je sai na tara matan shi biyu da ƙananan yara, amma a kan gadon da yake zaune akwai fo yanda in ya tashi buƙatar fitsari, kamar kai ne yanzu ɗakin ka, ka shirya duk wani abu da kake buƙata, saboda harkar mata suna can wajen yara ana fama da wasu abubuwa, kawai ka ɗauko kofi ka sha shayi, ka ɗauko wani cokali ka ci abinci, kawai ka kama gabanka. To shi fo ɗin shi ma duk wani abu da yake buƙata zai zama da ya taɓa hannun shi zai ɗauko shi. To wannan ya tada man hankali. Abin da ya tada mana hankali shine na ga wannan mutum mai hawa da sauka aiki. Lokacin da ya accident ya dada mai tsaron lafiya shi wanda ake ce ma ADC ne ko wani nan ya mutu, shi Allah ya sa ya rayu. Amma sai na ga duk irin abubuwan nan da ya yi na aiki an yi watsi da shi. Wannan ya tada mana hankali matuƙa. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, lokacin Ahmadu Kumasi Allah ji kanshi shine IG. Labari ya watsu, yan sanda sun watsi da mutumin su, aka zo aka ɗauke shi aka sake mai da shi Germany. Amma daga baya na samu labari takardu suka kawo mashi cikin yana wannan halin bai lafiya, suka ce ya sa hannu za a mai ritaya. To ka san ƙa'ida aiki ba aikin kasuwa ba ne ba. Ko yau kake tare da mai gida ka zama baka lafiya, ai kai da shi kuma sai adabu. In ɗanka ne ka ci gaba da kula da shi, in kuma kawai abokin hulɗa ne in kana da hali ka sallame shi. Saboda aiki akwai ƙa'ida. To wannan sai ya ɓata mai rai, sai ya kisa takardar, ya kisa hannun. Su kuma sai suka yi watsi da shi, wanda yake kuma gaskiya domin kana kwance ma kana cikin aiki abin da kake so ya maka an ƙi maka.
Ina ga kabari.
Ina ga kuma an ce ka sa hannu. So ƙarshen magana dai Allah ya taimaka suka ɗauke shi suka sake mai da shi Germany. Ma dai ƙarshe dama Allah ya sa ya yi gida a Bichi, ko ya taɓa zama Bichi. To dole dai aka ganganta aka ganganta ya aka dai Bichi ya koma da zama. To daga nan gaskiya ban sani ba, wannan aikin na ji daɗin shi ƙwarai ƙwarai da gaske. Ina fata idan ma Allah zai sa ni aljanna kan aiki, to wannan ya zama ɗaya daga cikin sanadin shiga ta Saboda an taɓa rayuwar wani da kake ganin gaya mai hali ne.
Allah ya sa. rayuwa
Ta wancan lokacin mataimakin kwamishinan 'yan sanda Sai ɗaya ɗai a jiha mutum uku ne kawai.
babban mutum ne.
Jiha mutum uku ne kawai, sai sauran wanda ke ƙarƙashin kwamishina su ke nan kawai, su huɗu ne kawai. Yanzu nawa ake da su? To wannan yana daga cikin aikin da na yi.
Ya maganar haɗarin aiki, an taɓa kama hari ne ka sha da ƙyar koko dai wata?
Gaskiya aikin akwai hatsari fi sabilillahi. Akwai wani lokaci Muhammad dan yana press secretary soja. Lokacin da na fara aiki daga gidan gwamnati nake tura rahotanni na, ko da waya da tsada kuma dai babu sanin makama yadda za a yi, kuma gidana ban da waya.
kamar yanzu
So da haka ban san ban iya gaya ma wani rahoto ne. Sai aka yi mitin aka ce a kama ni. Ban iya gaya ma. Muhammad ɗan yaro ya ganni hankalin shi ya tashi.
Kuma shi ɗan yaron zakakuri ne, yana jin bani jin za a ƙara mai da press secretary irin shi. Aiki dai aiki, a yi aiki, ɗan jarida mai son labari ya ji daɗin aiki, to ba zai da ɗan yaro ba, ba zai mai da ɗan yaro ba. Saboda haka aka ce a kama ni. Kawai sai ya gani gidan gwamnati ranar. Shi ya san wannan magana. Saboda haka sai ya kira ni, ya ce, "Me kake nan wurin?" A ce, "Rahoto na zo aika." A ce, "An ce za a kama ka, ka tafi kawai, ka fita kawai gidan nan." Amma dai ni Allah ya sani, har na gama aiki na shekara kusan 20 ko fiye da haka, ba ta ƙwanƙwasa min ƙofa ba. Aka ce ka zo headquarter 'yan sanda ana neman ka. Ba taɓi ba. Allah ne ya kare ni da kuma taka tsantsan da nike tsammani nike bi wajen rahoton. Saboda me? Saboda akwai 'yanci. Akwai 'yancin ka faɗi duk abin da kake so ka faɗi a BBC. Wasu lokacin cewa ake kannukan farauta ne mu na Turawa.
Turan yamma.
Yawwa, duk muka shanye, ba ruwanmu da wannan magana. Kai dai ka haƙaƙe akwai abin da kake. Kuma ni na tabbatar da cewa a wannan lokacin inda ba irin mu aka samu ba, ba alfahari nake ba, ina gode ma Allah da wannan. To ke da wasu abubuwan da za a yi da sun yi Yawa, da sun zazzafa.
Sun zafafa.
Tunda kana biye da mutane. Saboda haka ka ciza ka hura, ka ciza ka hura. In ka gama aiki da mutane za ka dawo ka zauna ba.
Ina kira ga 'yan baya?
To, 'yan baya kila daga abin da na faɗi za su san ɗauki wasu abubuwa. Amma dai babban magana, ba aikin jarida ba kaɗai, kowane aiki ma amana ne. A cikin wurin aiki, zamanka da abokan aiki ma amana ne. A cikin tahiya ka hulɗa da jama'a, ita ma amana ce. Yaya take? To mu Allah ya taimake mu, mun yi jarida wadda take independent. In ka tashi za ka yi labarinka, so ake ka bi A ka bi B. An ce wani ya saci kuɗi, ka sha hamu idan ka ka je ku yi magana da shi kan laifin da ya yi. Wanda ya yi abin, shi da bakin shi, wanda yake zargin shi da bakin shi ya faɗi, ko ya baka wata takarda a hannunka. Wannan shi nake son yara su fahimta. Ya faɗi da bakin shi, muna zargin Adamu Rano a zaman shi na managing director, ba fata nake ba, bayani Misali ne.
Misali ne.
Ya yi kaza a Rediyo Kano, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To ba ni a rubuce, ko ka zo in sa ka a murya.
Mai koke kenan.
Eh?
Wanda ya koke.
Wanda ya koke. In zo in samu Adamu Rano, mu daidaita da shi, an ce kaza, an ce kaza, ni ban san wannan magana ba, ni shikenan. In ma kora ka yi, bayan ka yi mai bayani ya biya ka. Amma yanzu yanda ake yi, sai ga ɗan jarida shi ke labari, shi ke yanke hukunci, shi ne alkali, shi ne waye, shi ne waye. Abubuwa sun damalmale, rayuwar ta zama ba ta da kima kawai. Kuma saboda lalacewar da muka yi ko kuma rashin kiman mu, wannan masu irin waɗannan abubuwa su ne zarata yau a jarida, wanda yake kuskure ne. Ko gwamnati aka ce ta yi kaza, in za ka iya faɗi ka ce ta yi, ta yi. In ba ka iya faɗi, shikenan. Kuma yanzu an yi rashin sa'a, ko lokacin da muke cikin harkar akwai irin wannan tsarin. Me ke tsarin? Mu ba magana kuɗi. Amma yanzu gidajen rediyo duk da ake kafa na neman kuɗi ne. Saboda haka aka ce wai Bahaushe na wata magana, wai kare da kuɗinsa.
Da shi wasu ai sabo ne ma, an dina faɗa.
Wannan magana ce ta Bahaushe. Ko ka gane ba? To kaga irin waɗannan abubuwan, kuma sai aka ce akwai sashe na 90 na 39 wanda ya sha ƙarƙashin sashe na ƙaramin su kashi na ɗaya Ya ce a ce wai 'yancin albarkacin baki, kuma kuna yin haka.
22.
Kana ma cikin masu irin waɗannan abubuwa, ko gane ba? Saboda haka sai a ce wai ka faɗi abin da kake so, wai in ya ji ya zo ya ba da ansa. Ai akwai abin da muke cewa, ni da kai ka sani, ni da kai na sani, kuma duk ɗan jarida ya sani, akwai damage control. Ka riga ka hayaniya da mutum, dan ya zo ya ba da ansa, ba lalle ba ne ba wani ya ji ya ci kaza. To ashe kaga Yawa, in dai za a yi adalci kamar yadda aikin yake, Kai su ta a jere.
Daga baya. Ita ba a jere.
To amma ba a iya yanzu, domin kuɗi ake nema. Tun da kuwa ana neman kuɗi, duk inda aka ce akwai kuɗi to akwai rigima. Kar ka haɗa magana kuɗi da komi, don da ita ce ƙara magana, in ji Nufawa ko Bahaushe ne yake cewa haka. Saboda haka babu wata magana illa ba kawai a samu kuɗin nan.
Muna godiya.
Kuma haka.
Allah saka alkhairi.
Ina da godiya.
Muna godiya.